Baka da wallahi
Eh, shegen ƙauye.
Kamar ya, eh, kamar ya.
baka da kuɗi. Amma dai ka ko jaki ne ka aika daga kai.
Eh, to ai ko mota ɓangaren ta daban na wannan daban.
Kwarai kuwa. To ai, Ibro ya ɗaga fuskan ne ba kyau ne.
Kwa tero ku rufe hanya ga baki ɗaya, hanyar uban ku ce nan ɗin? Layi na nake bi. Ye?
Allah na tuba.
Ai da sai ku bi wannan layin in gaskiya ku.
Ana taga a ɗaki shi a baki yake taga.
Ye ye ye.
Eh.
Kuma ana riƙon sahani kai ka sahani a hannu, kai ka riƙe shi a baki ko?
Kai. To.
To kuna da magana dan akan hanya ne.
A kai dai gyara dai kawai.
Yau.
In ba haka ba mu
Kamar ya,
Eh, yau.
za mu gyara.
me za ku gyara?
Wallahi za mu
Allah ka gyara halin, Alƙur'an ka gyara halin.
Allah ya tsina wanda bai gyara ba. Allah ya tsina, Allah ya tsina wanda bai gyara ba.
Mu wannan gemun ba zai ba mu tsoro ba.
Wanda duk bai gyara ba ya ci malafar ubansa. Allah ya tsina wanda ma ya gyara din.
Allah sarki. Da.
Ka gyara. To idan na biyo wannan layin ku ne kun ce ko kuwa?
To amma in ba layin mu ba ne ai ka riƙa kula a wajen tafiyan.
To na riƙa kula.
Yawwa.
Ku abin da kuke hirga a garin nan. Ku ba a ce da ku ku gyara ba, har ku za ku faɗa abu. Kun girma, kun manyanta, kun isa ku gaya kowa. Amma rakaɓe rakaɓe ba ku daina ba. Duk garin nan yi ake da ku. Duk garin nan yi ake da ku, babu wanda bai san abin da kuke riga ba.
wani to ba wanda ka ji an yi da shi ya isa.
An rasa wanda zai fito ya gaya muku. To, ku aka aikin ku kun
Kwarai kuwa.
Ye, mun isa ne, kuma mun isa ne.
isa. Kun isa.
Eh.
To,
In kai ba wani ba ne a zagi mutsiyaci mu, a zagi talaka.
Kaga kai ba a yi da kai. Tunda kai ba komai ba ne.
Kai waye kai? Kai tsoron ɗosano?
Kwarai.
amma
Kai wa zai da kai tsoho?
ni wa zai da ni?
Ye, dala mara kam dala.
Kai katin nan makatulin baka ba da ajiya ba a baka ajiya ba baka ba mutane ka
Tafi dala.
A'a.
duk wanda zaka gaya ma ka gaya mai. Allah mu a shirin ta kwana ne.
Shego ga ya tsiya.
To.
Ga kana gayya na ayi.
Ana ganin ku a fuska kamar na kirki, amma ga baki ɗaya kun tattare kayan.
To.
Ye,
Amma ai
uban waye a kai wa gyati masa a tafai ɗinka.
shi ne.
Shi ne kai gyati barka za a kai a tafar daga barka shi ke na ka ɗauke ka raba ta da shi.
To, amma ba mutuwa aka yi na sacin da kafani ba ko?
Ka mayar mata da kayan ta mai.
A tamfar gyatu mata na ɗauka ba mutuwa aka yi na sacin da kafani ba. Ya ɗauki labulan kakar sai ɗinka, ai gwara ni a tamfar ta baba ta ina da gadonta. Amma a duba ƙulu, a duba ƙulu, a duba ƙulu. Eh, labulan kakar ka ɗauka aka yi babban riga da ciki da wando. Eh?
A duba.
An ji tasa mai sauƙi ce. Tasa mai sauƙi ce. Amma mu dai duk ya dai iyayen mu suna fita unguwa.
Kwarai.
Shi fa gyati masa saboda rashin kyau ko unguwa ba ta zuwa.
Ya.
Zo mu tafi da Allah.
Allah.
Amma kai ƙulu kai da ba za ka faɗa haka ba.
Wannan dube sunan wata mota.
Wallahi wallahi kai ba za ka faɗa haka ba.
Gaba ɗaya sufan shorido ne da kai.
Eh, kai kuma safar ka tafila ba daga ido ɗaya.
Allah.
Je ka da Allah.
Yanzu ban da tsiyar ƙulu kai yanzu in da mace ce ma kai auren ka dai dangi wallahi.
Sai sufan Landin Roba. Salamu alaikum ke.
Wa alaikum salam. Sani mai gida.
Yawwa. Yawwa. A bashi, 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 bashi.
Ka zauna mana.
Allah na riga na zauna.
Ban gane ba yau ko da bi ka shigo gidan ne.
Da 15 ne.
To, an ce
Na ce da 15 ne.
me ya zafi? Eh? Abin da baka taɓa yi ba ka shigo min gida da faɗa? An bata maka rai ma ne mai gida, an sai kai mun bayani ko? Ko dan dai an ce doki mai baki ya fi gudu mai gida.
To. Na ce to.
To, yanzu mai gida dan Allah dan Annabi ana cikin zaman lafiya.
Eh.
Yanzu zaman mata da miji ma da ake na marmari mai gida idan ka fita baka dawo min gidan nan da wuri.
Eh.
Kai kenan kullum sai sawu ya ɗauke sai ka ce wani sabon barawo?
Eh.
Eh, abin da baka taba yi ba mai gida dan Allah dan Annabi mai gida ban gane ba.
Kar in je in nema sai in zauna. Ke in mutum bai miƙe ba inda kike dan fareriyan nan mutum ya zai da ke. Iya? Ke wallahi ke to shinkafa ba ci da ke zai ba. Ko? Ko sai in ta zaune. Ke bari ki ji. Mata fa ba mahaifiya ba ce, dan ni na ga za ki takura min. Allah ni ban yi sa Allah dan garma ba.
Ni wallahi ba sha ne zan takura maka ba mai gida.
Allah kuwa. To, eh,
Kana ji ko? Ai dama ni ba ca ne ka zauna a gida da rana ba. Ai dama duk dai namijin kirki daga an ci an riga an shafa fatiya na sallan asubahi ya dan karya. Dama kyansa ya fita. Amma kuma daga an ci an sallan magariba an sai ka dawo gida kuma sai a zauna a tattauna.
eh, au,
Dan da ka fita ka bar gida ai baya ba ta da kaɗan ka sa abin da yake faruwa a gida.
eh, dama haka ki ɗauken ashe. Ba namijin kirki ne ba ni, na zama namijin banza, ko?
Ke kar ki ɗauke ni dattijan. Kai, dan kari. Iya, dama abin da ki ɗauke ni kenan. Ni in je ina ta ƙoƙarin samu abin da za a ci. Ashe kin ɗauken sakarai. Ni ga wawa, ko ɗan gidan Salamatu. Ni sai dan ɗebo in kawo. Ai ya kamata ma tsakanin ni da ke cuɗanye ne cuɗanye ka. Ki riƙa zuwa gidanku ke ma kina nemuwa. Allah ba zan ci da ke ne kaɗai ba.
Kai da ka ciwo mai daidai, ai dama ai mai gida, ai ni dama san da zaka auro ni a gidan iyayena ce aka yi ka zo mu riƙa yin cuɗe ni cuɗe ka ni da su ni da kai. Ai iyayena ba za su taɓa sayar da akuya ta da tana goga musu danga ba. Kai dai kawai maimakon ka fito hanya kawai direct, ka fito hanya kawai ka faɗa mishi ai na ji abin da kake a cikin gari, salamatin da ka faɗa ai dama ba banza ba ne ba, dama an faɗa ma ce ka ajiye wata tsohuwar kilaki a cikin gari, ita kake huda a kunne.
A inda tsinke za ta je mana. To,
To wallahi tallahi ko ni ko ita za ka zaɓi ɗaya. Da wani batan da ai abin da yasa na ga farkon san da ka auro ni ba haka kake mun ba.
kar Allah sa ki yadda.
Sai da rana tsaka tukuna ka zo ka canza mun salo.
In kin ga zaman bai miki ba ki je gidanku mana. Ki je gidanku, Allah in kin ga zaman bai miki ba ki tashi tafi gidanku. Ni in ki tafi ai sauƙi na samu. Allah kuwa ni aiki suka dora mu. Wannan dan kareriyar mata Allah in ba ni ba ni ka ki sa.
Sauki ka samu ko ni?
Wa alaikum assalam.
Naka.
Malam ba barka da
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lafiya lafiya.
Lafiya lau, ya girma da guri.
Ya yara.
Lafiya lau, yara kalau. Wallahi sai dai haniyar. Wallahi ta yau ta fi ta jiya, ta jiya ta fi ta shekaran jiya, ga ta nan dai kullum za ki ƙara gaba.
Allah ya rufa.
Amin dan Allah.
Allah ya rufa mana.
Amin dan
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Arama.
Naka malam ba. Salamu alaikum. Na gajiya.
Allah.
Na gajiya.
Ya ɗalibai.
Ɗalibai suna nan ana ta fama da su.
Allah ya mana jagora.
Amin amin.
Arama, ina son ganka. Tun kwanaki kuma akwai yar magana da take baki na.
Haka.
To ina so na same ka ne maka bayani, ka san yau mutum ake kiwo ba dabba ba.
Haka.
Saboda kar mutane su ga cewar kamar ko kyama ce ko kuma a'a dai da wata tsakaninmu da wayannan bayan Allah. Kai dai kai ne wakilin unguwa, duk dai da cewa ɗayan dai unguwar kai yake ɗayan shigowa yake. Tunda Ibro ai unguwar ku.
Haka. A Ibro ai kusan makoci na ne ma.
To na'am, to don Allah ya kamata ka rinƙa yi musu wa'azi tun kafin ma dai su fara ji za su je su ji. Abin da suke a garin nan bai dace ba. A ce kullum a tare hanya mace da ta aure da wacce ba ta aure ba, duk wacce ta yake da shi da dan banzan da kulu sai a canja murya a rinka kwala mata kira, bai dace ba wallahi.
Wato malam ba. Kaga maganar nan ta Ibro da Kulu?
Eh,
Abin nan ne tun ba na yarda da shi ma na fara yarda da shi. Saboda maganganun nan sun gama gari.
alhamdulillah.
Wannan ya ce Ibro, wannan ya ce Kulu. Da ni ina zargin ma kamar irin hasada ce ta mutane. Ka san mutane ba sa rabuwa da hasada. To amma abin nan hakika ya yi yawa, akwai ƙanshin gaskiya a cikin al'amarin.
Arama. Arama.
Naka.
Ban kaɗi hanzarinka ba. Yau ita rayuwar duniya. Wanda ya abin alheri ma babu ya ike ba balle na tsiya.
Haka.
Kuma yanzu mutum ake kiwo fa ba dabba ba.
Haka.
Labarin nan nasu fa gaba ɗaya kusan rabin garin nan ya riga ya sani. Wannan al'amari nasu idan suna neman shiri sai mu taya ku addu'a Allah ya shirye su. Idan kuma ba sa neman shiri sai mu ta Allah ya tona musu asiri. Amma ya ka gani a ran ma ko na yi kuskure.
Eto, ai abin da ko akwai wani hadisi da yake cewa kan ra'i yar'a haulal hima yushaku an yarta.
Allahu akbar.
In ga mutum yana zaga haramun, yana zaga haramun, to ya kusa ya faɗa masa. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa kada wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan azima.
Allahu akbar.
Kar ku kusa da zina ba, Allah ba ta yi ka ai zina ba, a'a kada ai kusa da zina, ai kusa da zina ba, haka.
Kar a kusance ta ma, ba ma kar ma a yi ba. Da kiyaye mu. Da kiyaye mu albarkar Rasulullahi.
Shi sa tun shi sa nake ce muku da ban yarda da abubuwan da ake faɗa ba. Amma saboda yadda wancan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya ce duk gari fa.
To ai yaran ma saboda a bayan gari gidana yake. Ni iya ga takarda suke ni ina ji.
Sai mai addu'a kawai.
Iya ga takarda suke kaga kan kwanan nan Allah sun mai da ta kamar
Akwai wani dakali da kulo mai da shi yadda ka san sana'a yake a gurin nan.
Eh, da kalin ƙofar gidan babu zuwan.
Kuma babbar turba ce. Eh, yadda ka san ko sana'a haka kulu mai da dakalin nan. Ni na wuce shi wani lokaci ɗaga mu hannu lokacin ko magana ma ba zai mun.
To Allah ya sauke, mu yi musu addu'a
Amma
Amma aramma, duk ranar da aka ce na riski ɗaya a ƙofar gidana,
Allah ya
ba za su kamu ba kake sakarci.
yau sai dai uwarsa ta haifi wani, Allah nake gaya ma.
Ba za su kamu ba.
Wallahi sai dai wutan ku na ɗauko ice na rinka narkar mutum kenan. Na rinka narkar wallahi.
Ba fa za ka kamu ba bawa. Shi fa mugu fa dabara ce da shi iri.
Ba
Allah zai tona musu asiri kuwa. Allah ba zai basu ba wallahi.
a'a.
An ce Allah ya faɗa.
Wato kin gane ko?
Ina jin ka mai gida.
Garin nan, al'amarin garin nan ya lalace. A ce motsi kaɗan ka ji can, musamman dai mutum da ne.
Wafa?
A ce mutane ba ku da aiki sai dai in matar wani ta zo za ta wuce ku nuna ta da baki ko a yi mata ɗan kira. Ibro, wannan ai rashin mutunci ne. Ba su da aiki yanzu a garin nan. Fara ce ta wuce, baƙa ce ta wuce, ja ce, kenan. A maƙe murya a yi mata ɗan kira.
Ban gane ba mai gida, ka fahimtar da ni. Wani shin mai gida labari kake ji ko kuma ka gane mai idon ka ne?
Aisha kenan, duk biyun gaba ɗaya. Duk biyun gaba ɗaya.
Ka gani kuma ka ji.
Na ji na gani, kin san ko? Labari bai kai ka ji abu ba ko ka gani da idonka. Lokacin da Allah ya ce da Annabi Musa ya tafi ya munajati da shi na kwana 40. Ya gana da Allah na kwana 40, kina ji na? Sai aka kai masa labari cewa ga su Musa Samiri can suna bautar ɗan maraƙi. Lokacin Annabi Musa hankalinsa bai tashi ba sosai. Amma lokacin da ya taho daga munajati ya zo ya tadda su Musa Samiri suna bautar ɗan maraƙi, a saƙon Allah ma da ya bashi ya yadda shi. Shi sa aka ce ka ga abu da ido ya faɗa baka labari. Wannan na ji na an ban labari na gani da ido. To shi sa kika ga na yi goro. Na zaci cewa ɓarawo a hannun mata. To ni tunani na ma ya kusa ƙarewa. Kuma abin da yake sa ni wani lokaci nake sanyi sanyi. Saboda Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Haka aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa. Ce da ma'aiki shi kansa. Ka yi kira zuwa tafarkin Ubangijinka da kyakkyawan hanya da hikima, wato da dabaru. Ba haka ake fitowa mutane ga iri-iri ba dan suna laifi a ce ku zo sai kun daina laifi da ƙarfin tsiya. Ba haka tsarin yake ba. Ana bin mutane ne a hankali. To shi sa abin ga ya muni kiki kaka. Kuma abin nan na faɗi ɗaya, na faɗi biyu. Inda kika san me ake cewa ɗin nan ne, inda kika san kaure. Haka mutanen nan suke. Aisha ina gaya miki na faɗa na faɗa. Amma ba gajiya za a yi ba. Tunda aikin Allah ba a gajiya da shi. Ko da ke aikin Allah wahala ne da shi, amma ba kuma a gajiyawa da aikin Allah, bai kamata kuma a gajiya ɗin ba. Kuma Sa'adu Zungur yana faɗa in za ka faɗi gaskiya komai ta ja maka ka biya. Haka Sa'adu Zungur ya faɗi a cikin wani littafin. Saboda haka ba ke ma kina da laifi. Ai matar Ibro kawai.
Yanzu ba yanzu ka zo kake gaya min zancen ba, ni na san da zancen?
Haba ki zancen da haba Aisha, zancen nan ko na kabari har kin sa ma ina faɗan sunan dandali.
Wato na zama Aisha kenan yanzu.
Iya, to wancan ba sunan dandali ba ne? Eh, ai ta sunan dandali ne. Ki gane ko?
Mai gida,
Na'am.
da Allah abin da nake so in tambaye ka. Wannan gantalin yawon da kake yi a kullum me kake siyarwa? Ka duba ka gani kayana na ɗaki gaba ɗaya duk sun ƙare. Har ya kai na fara ɓallar gadaje na ina siyarwa. Kai kana fita, idan ka fita ba za ka dawo sai yamma. Ban ga abin da kake shigowa da shi ban ka fita sai
Wannan tuhumar sake aka ki tambaye ni ko kuwa ke kika kakalo?
Ai ya zama dole mace ta tambayi mijinta inda yake tafiya.
To, ko kuwa an zo an gaya miki wata magana ina yin wani abu a gari.
To sana'a mi kake in ka fita? Hauka ake maka.
Mene na kunya?
A duk ai ka sani. Ko da namiji ya fita ya je
October, with the School of Remedial Studies requires 301.4 million naira for its recurrent and overhead costs.
To ai ni da magana ta ki gwara wannan rediyon.
To saboda ni
Saboda haka ta fi mun amfani.
sai in fasa rediyon yanzu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yaya?
Ya.
Yaya lafiya?
Eh, kai.
Me ya koro ka da Allah mai gida? Ban gane ba mai gida.
Kai.
Dan Allah da wa kuka yi faɗa?
Wa ya rasul iya.
Faɗa kuka yi da wani?
Mutum uku na buge cikin gari, dan Allah ki shiru. Sarki ya sa a kamo ni. Dan Allah dan annabi ki shiru.
A tsaya mai gida.
Ya.
Ka ga an ce dai mata mutum dai kabarinsa.
Eh.
Ba abin da zaka ɓoye mai gida ko dan hali kayo ne.
Wani irin dan hali? Barawo ne ni, barawo ne ni, wani irin dan hali?
To na ga ka fita da kayanka a jiki yanzu ka dawo da kai gajeren wando.
Ya. Haba dangarama, wani irin dan hali? Ya.
To ko kwartanci kayo?
Ba na?
Ko kwartanci kayo?
A ba ni, kin ga na gada ne, kin ga na gada ne. Yawwa, ke dai kawai ki shiru. Ta asa na yi. Ni ma dai daga magana kawai shi ke dan daga magana. Ya.
Kai mai gida dan Allah dan annabi ka faɗa min gaskiya.
Wallahi tallahi.
In wani ne ya koro ka ka faɗa min in je in tare maka.
Ba haka ba ne. Wallahi tallahi kin gane ko? Wato magana ce ta tada magana. Ni ba na san a riƙa tarihi irin wannan. Sai rai ne ya ƙara ɓaci. Kin gane? To shine da rai ne ɓaci na miƙe na bugi mutum uku. Ɗaya dai an ɗora shi a baro ko asibiti ta kai shi ko aka yi. To.
Allah da annabi ba dai a ciki suka buge ka ba ko?
Ya.
Mai gida dan Allah da annabi ka faɗa min gaskiya. Na ga kana waiwai kana waiwai. Anya mai gida kana da gaskiya kuwa? An je wallahi mara gaskiya haka yake.
Wallahi ba haka ba ne, ba haka ba ne.
A ciki suka dake ka?
A wayo. Da yi mutum ɗaya ne ɗan mun wata ƴan naushi a nan.
Allah sarki.
Ayyo Allah.
Sani mai gida zauna zauna daga
Kai wayo. Ya.
Ibro, me kike ana?
Iya?
Nashe me kike ana?
Nan gidanka ne?
Nan da kwararon mu ne.
To kwararan ku ne.
Eh.
Akwai wanda ya sai hana wani zama?
A wallahi mun isa. Wallahi mun isa, mun kafa doka.
To,
Mu wannan lalata ba za ki zo mana layi ki za ki mana iskanshi irin da iskanshin da kuke a garin nan. Ba zai yiwu ba. Haram. Kuma kaji fa nake rena wallahi rena mai renuma.
to ni ɗan iska ne kenan.
Ki kiyaye ni kiyaye ki tun da wuri.
Na ce min ba, min ɗan iska da ko min ba?
Eh. Eh, hakika zahiri. Eh. To iska shi ne kai ni.
To an ba?
Eh.
Buhun uba ka.
Amma ke baki da mutunci wallahi.
To, ƙwarai kuwa.
Inda mutunci wallahi ba za ki zage ni ba. Nan fa laifi kika yi fa. Ni fa wallahi da haɗu da ke Allah gwara kai ni kai. Don Allah don Annabi Ibro ki tashi wallahi nan.
Na kai yaushe ka zo, yaushe ka zama ɗan gari? Yaushe ka shigo garin?
To gori za a yi.
Da garin mu shi kenan saboda ka yi kwanan nan hada wani kan zauna nan.
Wallahi gori ya tashi aikin banza masu gorin gari. To garin ina da na yi wa inna wuro.
Ka yi wa inna
Na da. Wato garin ba baki mai sheshe.
Ya?
Eh. Ai bakin ne suke tona muku asiri. So kuke ku samu yan gari su rufa muku asiri, baki suna tona muku asiri.
To, to,
Shashashu. Bai ba mu sani ba.
to.
Ni dai nake ki bannan layin don Allah don annabi.
A layin nan fa ba layin ka ba ne.
Nake layin mu ne nan.
Layin ku ne, layin akwai wanda shi kenan ka ba wani
To mu fa mun kafa doka nake miki. In kuma kin ki Allah zan sai Allah da kori da baka.
na kin tashi.
Ka ki ka tashi?
Eh,
Ka tashi ka tafi.
yes.
Ni
San a taimakon Allah taimakon sanda
eh na yadda wallahi.
Sha.
Ai kullum ya kori Kano. Ni ya barazana na yi fa.
Bai shinkafa? Motar Dangote za ka kirawo.
Motar Dangote za ka kirawo.
Me kake yi a nan? Shinkafa na zo.
Shinkafa sai ka zo ƙofar gidana za ka kira mai shinkafa mara mutunci.
Nan ba bakin titi ba ne.
Tsakiyar titi.
Na ce ba bakin titi ba ne. Tun naka billahi da la ila kai ƙarya kake Allah kuwa. Me kake nufi?
Tabarman kunya da hauka ake naɗe ta, amma wannan ba za ta naɗu ba.
Ban gane ke na ma.
Ko dai gaske ba za ta naɗu ba. Allah sai ranka ya ɓaci.
Tabarman kunya kunya kwa.
Duk iskancin da kuka yi a gari idan wasu ba su sani ba mu mun sani.
To me za ka yi?
Mai ika haka nan ƙofar gida.
Me za ka yi? Na zo sayan shinkafa ne.
Na matata tana dafa shinkafa?
Oho. To, ayyo.
Matata tana dafa shinkafa.
Ai, shinkafa ma jari ce, kuma ku ba ku da jari Irin kunyar ya kauri.
Wallahi mara kunyar
Kai dan banza, kai dan an ƙyale ka ma. In Allah ne ma duk abin da za ka yi.
Tururuwa ta yi wannan ba lantana ta gido ballantana na ta yi
To, da ka bar gidanka saboda kan wahal da kai. Allah kuwa.
Kudu gobe an ce ka zo ƙofar gida na ka zauna ba za ka zo ka zauna ba.
To,
Me ka haka nan ƙofar gida? Me ka haka nan ƙofar gida?
In na ka sake ni ko umari. Allah kuwa. Allah
Dan girman uban ka kamare ni.
Ka sace sake sake in na mare ka me za ka In na mare ka me za ka An mare ka kace me za ka An mare ka.
Na fushi mare ka na kare ka mare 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 ni.
Kai ɗin banza kai ɗin waje. Allah na mare ka. Ni wanda za ka gaya mai kai ɗin banza saka saka ba fada kake so ba.
Ni ka zo ƙofar gida na kana kamar ni kamar mare ni.
Kake so kai an mare ka an mare ka an mare ka. Kai ɗin banza kai ɗin waje. Waye kai?
Da na rufa ba kuma farka ba wallahi.
Kawai ka same ni bakin ƙofar ka same ni a kwar gida kai na ma.
Ni kai kamar
Naka
ka ga min wando, kai ka ga min wando.
naka ba ni da kyau wallahi da ban da kyau.
Ko dodo ne kai ba
Wallahi da ban da kyau.
ne me ka haka nan?
Allah sai dai a zauna da kai ƙofar gidana ka zo.
Ka sake ka sake kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan.
To
Kar ka sake zuwa.
kwar gidan to ina wannan kwar gidan na haya kwar gidan haya kwar gidan haya.
Ka tsaya mana
Yaro ne yadda wannan shi nan. Ai to ashe mara kyau ne. A Ibro.
Na'am.
Da kai da wa?
Ni da wannan uwar gadon riƙe sanda.
Ba fulatanin nan?
Eh, ka ji ma irin cika bakin da yake?
A'a.
Zuwa fa ne na zauna ƙofar gidansa, wai tashi.
Eh.
Tashi, wai mu mene mu ba mu
Eh, saboda rainin arziki.
Amma ni duk da ne tunani kai ka jawo.
Na me?
Ko kai ko me ake da kai sai ka fito da shi.
Kai wayo. Kai waye ya baka labarin na bashi labarin abin da muke ciki? Ya. Kai ne Ibro na gaya maka in za mu yi mu riƙa bundu. Wallahi yanzu ba a kiwon mu dabba sai mutum. Kai na gaya maka. Yanzu abin da za mu yi Ibro, dole sai mun samu wata salo.
Eh.
Eh, mu ɓadda kama. Allah kuwa. Ko wajen kira. Mutum.
Ai ni da abin da na ajiye ma na yanke shawara.
Ya. Ibro, Ibro.
Na?
Ya. Baka gane wancan ba?
Wai.
Ta yarinya. Ya.
Matar aure ce.
Ya.
Matar aure ce.
To, wanne za ka bari?
Ai ni da na ajiye shawara ma na daina kula kowace in ya so na rinka zuwa gidan.
Ni da gyatan. Ni dalilin da ya sa ka gani ban damu ba duk abin da na samu to gyatu ma ba ta nan. Ko ya. To, kaga ta. Ya.
A'a, kai ina.
Eh. To.
Kai lambar ka ta fito.
To, eh, ni to za mu haɗe.
Eh, kai lambar ka ta fito. Jama'a sun san ka.
Ya.
Sun san ka, sun san sana'ar ka.
Eh, ba za ka tafi da ni ba kenan.
Ƙwarai kuwa.
Kai ma sun fara shaida ka gara ma mu haɗe mu haɗa kanmu. Allah kuwa. To yanzu wannan ba fulata ni ma har ya gane abin da kake ciki balle na gari Ibro. Kwanan nan fa ya hauro. Kaga ka sa ta ɓace.
A'a,
Allah ta ɓace. To.
an ce ɗan ku.
Eh, yake ja ma uwa ta jifa.
Zama da madaukin kanwa.
Yake kawo farin kai.
To kai ka
A kai.
In na je gidan suna a tuna ni da baki. Ni wannan abu ya ishe ni. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma zai zo ya same ni a gida. Wannan abun bakin ciki gaskiya ya man yawa wallahi.
gyara zai.
Yau kuma da shiwa aka shigo?
Gyara zai.
Saurara, akwai magana da nake son
To.
Ina so in tambaye ka. Dan Allah, dan Annabi mai gida, ka san aikin da kake aikatawa a gari amma kake dinga tura ni gidan biki? In an yi suna ka ce na tafi. In an yi haihuwa, in an yi bikin aure ka ce in tafi. Duk inda na je mata ina zuwa sai a ce ai ga mata Ibro nan a dinga tuna ni a baki. Dan Allah, dan Annabi, wannan abun kunya ka bar shi. Haihuwa fa muke yi. Kai baka gudun ka ba mu ƴaƴanka abun kunya?
Ni wai ma dai in tambaye ka. Wannan yawon da kake zuwa kana yi a gidaje, ni ba na isa ka ne? Ko kuma ni ba mace bace?
Ba kya isa ta. Ke mace ce, ke mace ce ke. Kuma gaya miki aka hali na kenan ana gaggaya miki a gidan biki da gidan suna, ko?
Da baka yi ba ai da ba za.
Kuma ma haka ne ai tuwon kwalama ya fi daɗi.
To, tuwon kwalama ya fi daɗi.
Ye.
To Allah ya raba mu da wannan tuwon kwalama. In dai irin wannan ne Allah ya raba mu da shi.
Kina nufin Allah ya sauwaƙe mu
Eh, ya sauwaƙe maka abin da ya same ka.
saboda ban da hankali.
To, da. Ni dai ban ce ba. Amma dai ka dai daina wannan ɗabi'a da billahi lazi ga da ka je ka tambayi
To, ko bature yana gajiya da shinkafa, ko bature yana gajiya da shinkafa.
To, shi kenan.
Ballantana mu da muka sa dawa.
Je ka nemi alkama, je ka nemi alkama. Da zan maka idan na yi sallar asuba, idan na roƙi Allah, zan ce Ubangiji Allah shirye ka. Kuma ya bani ƴaƴa kyakkyawa, ya bani shiryayyun ƴaƴa ba irin halinka ba.
Allah ni ba shiryayye ba ne.
Ah, dole da matsala ka ce wannan.
To ina ne kika ba shirye ba ki balle ni? Ko kuwa? Tunda ke mai halitta ta gwari ki sake shirya ni, shirya ni. Dan Allah dan Annabi shirya ni. Ina ne ya balle ko kuma ina ne yi min?
Kuri gida ba? Kuri gida.
Magana banza magana wa.
Ka zo ka yi Mamman kari a gida. Amma in ka fita waje koro ka ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan mai gida.
Wato lamurrukan ƙasar nan sun sha. Yanzu gidana jiya haka aka kwana ba a yi. Anya lamarin nan ba akwai bincike ko ba a kai?
Talaka ya riƙa godiyar Allah. In ka samu Allah, in ka rasa Ubangiji. Sannan kuma ka tuka shinkafa wa ka zo ka gaya.
Wannan gaskiya ne.
A'a.
Dan Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid.
Ga aya nan talaka.
Eh, in kun gode wa Allah za mu ƙara muku akan abin da muka ba ku. Idan ku kun kafirce wa ni'imar da muka yi muku kun raina, to azaba mu mai girma ce in ji Allah. Sannan Annabi da kansa ya ce duk wanda ya gode kaɗan to zai gode mai yawa.
Ma ka katse masa hanzari. Idan ina da 5,000 ba wanda zai ji kansa. Amma duk ranar da ya shashi ba idan ₦10 ce a jihunsa. To da fa ya riƙa cewa yau fa ba shi da kuɗi ba shi da kaza ke. A riƙa godiyar Allah.
Kuma ni ba wannan cuta ta fi ma damuna ba. Yadda mutane, yadda garin nan ya zama abin da ya zama, wai yanzu har leƙa gidajen mutane ake mutanen nan.
Kamanya.
Magana
Wai suwa kenan masu ai yau kuma wannan ai ba bakon abu ba ne.
kwartanci har leƙa sauran mutane ake.
Abu ne wanda yake ba tun yau ba. An kwana biyu ana yin sa. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ya ma riga ya zama jikin mu a gurin.
Eh, ku i zamar wa jiki ta wajen ku. Amma mai leke-leke har ma ya san inda yake leƙa. Ni yanzu da ka leƙa ƙofar gidana, wanda ka je ka sami irin wubin nan da ake zuba biredi ka sa kanka a ciki, ya fi maka afuwa. Sun san inda suke leƙa aran ma.
Kai dai naka Allah ya sauke kawai.
Aran ma, ƙyalle ni na da Allah ya sauwaƙe.
Naka malam na gurin mai fariya aka cewa na ma ƙara sama gaba.
Amma akwai mataki. Wannan yana da hanyoyin ɗaukar matakai.
Billahi da zuwa. Kuma wanda ka ji ya ce
Idan kana da ɗan uwa a dangin ku mai leke-leke dan Allah ba ka tura shi je ya leƙa gidan.
Ni Allah ba mu alheri.
ai dan ka san babu.
Amin aran ma Allah ba alheri.
Malam ma Allah ba mu alheri.
Lafiya, lafiya, lafiya.
Madalla.
Sai a leƙa gidan aran ma ni ba leƙa gidana ba. Idan kana da ɗan uwa ka tura shi leƙa.
A'a, ni ba na son cika baki. Ka ce Allah dai ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Ai da kiyawar Allah ga ma akwai hanyoyin ɗaukar mataki.
Ba ko wani mutum da zai ce wai ya gagara a bar wannan abu yadda abin da ya zama ruwan dare.
Tura ɗan uwanka mai mara sana'a da aka tuɓe shi daga aikin kotun.
Har ƙungiya suke yi.
Sai ka tura shi je ya leƙa ka ga yadda zan da shi za a raga mar.
To ai shi wannan ba a yi, abin da ake zargin ba a yi.
Sai ya lale. Kai.
Ko ka ji an ce
Ina jin tari.
Gashi daga cikin gidana.
Ina fa ɓarawo. Ina abin da mutane suke faɗa, abin da mutane suke faɗa yawa kana.
Ɓarawo yanzu ka.
Algafa ta mala. Algafa ta mala.
Ni me zan gani haka?
Ko mai arama ya gashi kun gani da idon.
Me zan gani?
Da a waje ne masa ya ce ne masa.
A'a. Menene?
Gane ba.
Naka?
Naka.
Bai gane ke duk uban wa. Malam a taushi ba ka san abu.
A'a, ai bayani, komai yana son bayani.
To, yi masa kwasako.
Yawwa, yawwa.
Wannan gudu zai yi. Abin da yake faruwa a rama. Wannan bawan Allah.
Gudun dai.
Idan wasu ba su sani ba, wasu sun riga sun san sa a garin nan.
Kai to Allah, baka da gaskiya.
Da shi da Ibro banda sakarci a garin nan.
Ya sha kenan.
Su kira matar wannan, su wancan gyaran murya.
Wannan ma.
Kuma ni ɗin wannan ba shi na farko ba a rama, na taɓa riskarsa a sauran ƙofar gidana.
Ya. Alkazzaba ƙarya tsakin Allah.
Yanzu a ƙarya
Ni dama abin da ya bani mamaki, shi ba a zargin sa da sata, sai dai idan kira wa matan mutane. Abin da dai ake jawabi shine yakan iya su tsaya a hanya shi da Ibro suna yan murya ko su kira matan wannan. Irin wannan na rahin mutum.
an rasa abin da zan faɗa ne a rama. Ai shi ma ɓarawan ne, ɓarawan matan ne, shi yasa ai ɓarawan ne.
Ba haka bane malam.
Wato arama.
Inna
A can Tudun Malikawa shekaran jiya da daddare. Ka ta kawo wata bazawara suka sako ta a gaba suna yaki tana ni ba ruwana da ku ka ta kau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai suka gani suka tiri sai suka kama ai ba wa kaza da kaza da kaza na ce abin da kuke a garin nan bai kyautu ba. Kuma ba kuna haihuwa kuma abin da kuka yi lallai komai daɗewa za a yi muku. Komai da hankalin
dan ku annabi ya ce duk wanda ya zina da ƴar wani sai an yi da ƴarsa ko a tsakiyar gidansa.
to
Wallahi malam ne ba ma abin da ya kawo ni.
Ya a yanzu zargi ake, Allah ya
Magana ce ta
Abin da ya kawo ni.
sauke. Eh, Allah ya sauke.
Na zo neman kautan liyan wanka ne.
ai za ka samu
Mata ta ce ta haihu.
watanniyar
Ya ka wata gane ni bane.
ba zan gane ka ba buhun ubanka.
da barkwar gidan kawai naka ya bar
Kafin ya bar ƙofar gidan wallahi sai ya cire kayan jikinsa.
Dan Allah dan ya Rasulullahi.
Ba za ka cire ba wallahi zan mare ka. Cire. Cire.
ko sai na taya ka ne naka na ga abun
Ɗauko man sanda in ba zai ji duka da hannu ba.
cire shege munafiki. Allah ya tona muku asiri kuma wanda yake ma kamar aminin ka
In kana da magana akan wannan ka je ka bar mu ƙofar gidan.
Ba
Bar mu ƙofar gidan. Cire da ba shi cire mu wannan. Wallahi soja ba haka.
dan Allah dan Annabi dan ya Rasulullahi dan Allah dan Annabi.
Ka san girma ya Rasulullahi kake tafka iya shege a gari.
Ayyo
Bar mana. Matsiyaci mara fasali.
kayan ma wannan kwarto da rahin taunke ka sa abin da za a yi wannan ka ajiye shi zai zama na heda don in ka faɗa wani gun za a ce ƙarya ne amma in ka zo da wannan ya aka hare saki aka abin da za
A'a. Kullum. Wanda ya gani arama ya gani.
a mu kayan mu ne iyalin naka ka san matakin da zaka ɗauka a kanta dan da haɗin baki.
To na kaga wannan ai. Wayo, wayo.
Ye
Kaga wannan ya zama ya zaɓe. Ko cikin gida ba zan shiga da shi ba.
menene ya zama?
Ma'ana laifi kayan laifi. Ko cikin gida ba zan shiga da shi ba. Ina da ma'ajiya cikin soro.
Eh,
Ban shiga da shi ba ma balle jikinta isanyi.
to lalle ka fito mana da higun da jama'a za su gani.
Na gode. Na gode.
Allah ya rufa asiri, Allah ya kiyaye gaba.
Amma na gode.
Ah, kai wallahi tsira kulu albarka amma.
ya
Me wannan?
magani menene wannan?
Kuke sha? Allah ce wannan?
Ibro.
Na'am.
Kamo da na kamo da na kamo da na.
Kulu. Kulu.
Ba ta abu.
Ya barka
Ka amma dai abin kunya ku ya isa. Ni daman neman ku na fito yanzu.
To
Abin ma ya wuce kan manya sai 'yan yara. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kuna san arzikin ku ya dire duniya da alkiyama? Abin ma ya wuce kan manya sai kan waɗannan yara.
malam inda naka ba sai ka ɗauka ba cikin su.
Kullum. Yanzu ku ba kwa jin kunyar Allah?
To shi da yake ma taɓa haihuwa ne?
Haihuwa ku kuke ba da haihuwa?
Allah ne.
Kai
To kuma mai na gori?
bai taɓa haihuwa ba?
Bai taɓa ba.
A baka san zafin su ba.
Tashi.
Eh, ku je. Ni wallahi kun bani mamaki. To. Mutane kun zama to wai ko ina kuka sa gaba ne?
Arama. Arama. Arama.
Ibro, Ibro, Ibro.
Asa. Arama. Za ka bar gurin nan ko ku sai mun tara ma radamu.
Sai na faɗi saƙon Allah tukunna zan.
To mu kuma in ka gama sai mu faɗi namu saƙon.
Yanzu ku kuna Allah fa ta yi wala taqrabu zina
Da bi da bi ba.
Na'am.
Na'am.
innahu kana fahishatan wa maqtan azima.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ta yi kada ma kai kusa da zina domin ita zina ɗin nan wani al'amari ne mai girma.
Na'am. Kai, mala akwai jawo aya, amma ni guri ɗaya ne baka burge ni ba.
Eh, eh,
Tun da kake jawo ayan nan, tun da kake karatun nan, Da kake wannan lalube-laluben da wannan kama-kama.
Eh.
Ban taɓa ji an ce ƙala dare rawa'u dare ba.
Ba ƙwarai kuwa.
Amma ana cewa qala Allahu qala rasuluhu. Allah ya ce annabi ya ce.
Sai dai haka. Sai dai haka.
Yawwa, yawwa, wannan mun sani tuni.
Ku kuma kuna bakin ciki ya ce Allah ya ce annabi ya ce.
A'a.
A mu ba ma baki ciki.
To wallahi tallahi ina tabbatar muku.
Na'am.
Duk wanda yake yin lalata da 'ya'yan mutane sai an yi lalata da 'yarsa, kai na taɓa gaya maka dama.
Sai
Allahu akbar.
Ko a tsakar
an jima.
Ka taɓa ganin?
gida kai
Sai an jima.
Ka taɓa ganin?
na taɓa gaya ma da.
Sai an jima, sai an jima.
To. Ko a tsakar gidan mutum ne sai an yi lalata da 'yarsa, annabi ne ya faɗi wannan.
Ta.
Ko zancen annabi na tashi.
A ai ba canji.
Alƙabar mana.
Ba canji, ba canji.
Gaji.
Ba ta
Ba bara nake yi ba.
Kai.
kai wato kaga kwana biyu da yake yanzu gwamnati tana kula da malamai, kaga malaman nan sai kiba suke yi billahi wallahi, kaga malaman nan sai kuma suke yi.
Allah na duba. Wallahi. Wallahi.
Kai, Allah shi wa gwamnatin Kwankwasa albarka.
Amin.
Billahi tarin mai malaman nan ma tsakanin su ba su daidaita ba har yanzu.
An dai yanzu an daina sa ta yi mu.
Yan zaka suna wawas, yan wayancan yan kwamiti suna kone-kone.
Eh, Allah kuwa. Suna wawo.
Kai, ga wala arama na ya kuma suke yi. A'a, billahi yana kasan wa da kani ne Hamisu da shi da Hamisu.
Wallahi da kafan kaman bai shekara a kai ba, amma kaga yanzu ya dire.
In fa aka kyakkyawan iska sai ta tashi.
Sunono dubu gogo sulusu.
Eh,
Za matsiyacin wofi marar mutunci.
Lafiya ka shigo kana zage
Cuta ce ba lafiya ba. Munafuka.
Me na yi kuma? Ba mai gida ni ba.
To, ai da gani biri ya kamata mutum. Kuma wallahi tura ta kai bango, in banda ina tunanin da hukuma a gari, wallahi da abin da ban taɓa yi ba zan yi.
To yanzu me
Saboda ba wanda ya sai kashe wani sai ubangijin da ya halicce shi. Kin ga yanzu gashi yau na ga dashin. Dama muna jin jita-jita. Shi da shi yake zuwa yake shigowa, ni da yake kin rufe ni kin mai da auren mu auren je kana yi ka yawa ya surun ku ya tunu. Uban me ka cikin soro nan?
Wane ne wai?
Ba san wallahi sai rarke ki. Hada wani wane ne?
To ni ban san hawa ba, ban san sauka ba, ka zo ka rufe ni da.
Dangin ku na can turin ku mai dogon baki. Iyalin kwartaye. Ban sani ba kulu ko kurji buhun uban ku da ke da shi. Kulu.
Wallahi mai gida, watakila ma ɓarawo ne ya shigo gidan nan ka gan shi ka zo kana ta balbale ni da.
Ya barawo ne. Ai shi kenan. Tunda barawo ne za ki ga barawo ganin gidanki. Na tura ta kai bango. Tunda ke inda mutunci yake da hanyar mutunci take baki bi ta ba, to sai ki ba hanyar rashin arziki. Dan na san in kin rabu da ni ma ba za ki samu rabin mijin aure ba. Gaba ɗaya wannan zancen sa ya bayyana a gari.
Wallahi
Tunda su sun zama tantirai marasa mutunci, ba su da aikin yi, sai sun ga wannan mace akan lungu su yi ƙaramar murya, dare su bi duhu, duk wanda haske yake baya nan, ba sa nan, ba sa neman rahama, ba sa neman haske.
ya ka ji mai gida, ya ka ji, wallahi ni ba ruwana, ni ban san wani ya shigo gidan nan ba fa.
To gama jawabin ki.
Mai gida, dan Allah ka ringa tunani in za ka yi abu.
To kwamfuta. Nace to kwamfuta.
To dan Allah dan annabi mai gida, ɓarawo ka ni dai a gani na ɓarawo ne ya shigo gidan.
Shine nace to kwamfuta. Ke ɓarawo na za ki ga ɓarawo ganin idan.
Dan Allah ka yi haƙuri mai.
Kin ga tunda nake wa mahaifinki abu ban taɓa masa gori ba. Shi samini mai halan ballan. Kin ga wancan satin gero kwano nawa na bashi? 7. To kin ga wannan karan ne sai ya auna zai ƙara sanwa. Kin ga in kika tafi zai ƙara sanwa.
Duk abin ai bai kai nan.
Ba zan iya zama da ke ba wallahi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ba zan iya zama da ke ba. Kin ga na rantse kuma musulmi ne ni. In kin je shi samini mai halan ballan ki ce ba na gaishe shi, na sake ki. Ba wani takarda yau ko matsanki kuma zan nemi mai alaman ya biyo ki da su. Tashi kar ki gama kwartuwar wallahi sai na ke ki tunda na sake ki. Tashi ki tafi.
Dan Allah dan annabi mai gida.
Da ko gyalanki da ka gyalakar ki da ko komai za a biyo ki da shi. Ya dira. Kina wani jujjuya ido uba mutuniyar arziki uwa ɗara ya shirin fitowa da ƙarami ya hango mage. Allah ba ma alheri kai ki taɓa nan annoba da gama shimfiɗar gida na wannan ba da ita ba. Ajiye mai. Annoba Allah ya raba mu da sharrin annoba. Sai a tafi ta je a haɗu da su. Ki ce ni na sako ki. Alhamdulillah Allah ya man bala'i. Sai ki ce mun kai.
Mai gida, oh, abun mamaki mai gida, ka ba mu kunya a gari, ka ɓata mana suna, ni ka ɓata min suna, ƴaƴanmu ka ɓata musu suna, faɗa maka har jikoki da jikoki da tattaɓa kunne mai gida, ka ɓata mana suna a garin nan.
Sharrin shedan ne dan garama. La sharrin shedan ne.
Kaga dai dama ina faɗa maka, ina cewa mai gida yaya ni in na bi nan ka bi nan, in na bi nan ka bi nan, ina raba ka da kiwon akuya kana kyallata ayo. To yanzu mai gida ya zuwa gari ya waya. Yanzu dan Allah da Annabi ina amfanin wannan abu? Eh?
Wallahi sharrin shedan ne dan garama. Ki haƙuri. Kai. Ni sa'a ma na yi. Layi.
Kai ka ci ashirin na dukan ka aka yi shine ka zo na kake ce mun kaka da mutane uku. Ka zo na har ina fama maka ruwan ɗumi, muna neman maka jikon tsamiya.
To menene na bincike? Menene na bincike? Menene na bincike?
Duniya ne da mai gida ya ishi kowa riga da wando. Wallahi tala son barka ma in yayi yawa a cikin mutum yana masa lahani, wallanta na Allah wadare. Kai abun kirki ma da iyaka cika da duniya, wallanta na ba kai abun kirki ba. Gani ga wani da ya ishi wani tsoron Allah kuma jiki magayi. Gobe ma in wani ya ishe ka ishara to in ma bai ishe ka ishara ba gobe sai ka koma mai gida. To menene faɗa abin da yake cikin ka?
Ba haka ba ne.
To
Wato abin ma da ya bani mamaki. Allah kowa ya zaburo da sanda sai da ya leƙa sai ya ce ai ƙulu ne. Kowa ya leƙo sai ya ce ƙulu ne. Ai wannan kai. Uzu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
yanzu shaiɗanin kake kora ko waye?
Allah ka raba mu da shaitan. Allah ka raba mu da sharrin shaitan.
Amin. Amin.
Kai.
Mai gida wannan dai kai ka jawo.
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Lafiya kika zo kike taru ba ki ba tagumi.
To mai gida, ba dole na yi tagumi ba?
To ke ba marainiya ba.
Yau kwana 3 na gaya maka sunan ƙanwata ta haihu, amma har yanzu mai gida baka ce min wani abu akan
Yanzu kawai dan kin ce za ki suna ban ce komai ba shine abin da yasa kike tagumi. Hmm? Aisha. Da ke nake magana.
Ai malam, dole ne, ka san abin da abin ne kwana 3 fa yau.
To ni abin da ya bari in gaya miki dalilin da yasa na hana ki. A musulunci akwai yadda ake zuwa unguwa. Akwai kuma tsarin zuwa unguwa na mata. Na daɗe ina gaya miki cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi idan aka ga mace bata lulluɓe jikinta ba ta sa hijabi, sai a ce baiwa ce, sai a kama ta a yi mata faɗe. Duk matar da bata da hijabi matsayinta matsayin baiwa ce, zaune gari banza ce ita. Amma idan aka ga mace ta lulluɓe jikinta ruf, mai mutunci ce. Kuma Ƙur'ani da kansa ya nuna cewa ana zuwa unguwa. Don Allah ya ce wa ƙarna fi biyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Mata ku zauna a gidajenku. Idan fita ta kama ku, kada ku yi fita irin fitar jahilai ta farko. Dantsan mace a waje kamar dantsan namiji. Maƙyanƙyaman mace nan a waje kamar maƙyanƙyaman namiji, ina fa'ida da an ganta an ga baiwa an ga sakariya. Wannan shi ne dalili na ɗinka hijabin nan na kawo miki kin ƙi sa Aisha. Jan ƙasa ma dan mu zaki da shi. Na gaya miki na ce shari'a ta yarda mace ta saka kaya har ya ja ƙasa da kamu guda. Ko ta shiga kashi babu komai, ya halatta ta sallah da kaya. Akwai hadisin Annabi akan wannan. In dai mace ce ba namiji ba. Namiji shi ne aka hana shi kayansa su ja ƙasa ba mace ba. Don Allah ki tsoron Allah. Ki ɗauko Aisha. Ni ba gajiya zan yi ba. Da Allah ki ɗauko daga ƙarƙashin wannan baƙar akwatin taki, da Allah ki kaɗe shi. In za ki tafi unguwa ki sa. Ko ba ki so mu shiga aljanna tare ne?
Mai gida, me zai hana?
A to ai zai ki aiki kuwa.
To shi kenan.
Eh?
Kenan mai gida.
Ki wallahi har da ki bani. Sai sun kuyi da kake kamar wata sabuwar amarya.
Yau amarci ne tashi ko angwanci ne zan ce wallahi.
Eh, gani ne goshin ki na kyalli. Wallahi gani ne goshin ki na kyalli. Mu je kike. Eh.
Ibro Ibro sana'an nan namu sai mai kafa. Ni da nan ne na rugu na gaya maka ashe ya datsa bakin ƙofa. Ya riƙa ihu jama'a.
Eh.
Kafin na wani ga jama'a zan ta nan daren nan ashe. Ma na gaya ma ta nake zan samu sauƙi wajen yi.
Ai ɗan iska ne.
Na.
Ɗan iska ne.
To. Wannan.
Na nuna a gari.
Salamu alaikum.
Amma
Assalamu alaikum salam.
Ina nan aiki ne yawa.
Aiki
Allah, na wuni.
Aiki yawa. Lafiya lau.
Tsuguna mana.
Lafiya kalau. Kin san ni ma na fara sana'an yayanki.
Allah, yanzu na dawo daga anguwan na gaji. Ah, Allah sarki.
Eh.
Tukulu kenan.
Eh. Kin san sana'an yayan naki noma karas.
Allah.
A halan ba? Ai sana'an kenan lambu. Ni ma shi ne na ga alaman abin da can na koma.
Ai, Kulu.
Na'am.
Na ji abin da ya faru.
Lai.
Ya jiki?
Ai da sauƙi sai da na gaya ma Ibro kar mu loda tumatirin nan.
A ka tsaya dai.
Me kai mu kai tumatir Onitsha? Mu sai da a nan yake.
A saurara ki ji, ku dai tsaya kawai ku faɗi gaskiya.
Gashi an yi asara.
Yanzu dai kawai ƙarya ta ƙare. Kuma Allah Ubangiji shi ƙara tuna muku asiri. Kun ga yanzu kan wannan abu kun zo gida yanzu kuna zama, amma da ba ku ba zaman gida.
Eh, akan sana'an tumatirin mun karye.
Yanzu da tura ta riga ta kai bango, ai kun ga kwa zo ku zauna har ku zo ku bi
Eh, sana'an tumatirin mun karye shine kike murna.
A sam ku dai tsaya ku faɗi gaskiya kawai, Allah dai ya sawaƙe.
To, mun kai tumatirin mota ta bari mun yi asara shine kike murna.
A Bulu, ku dai ku tsaya ku faɗi gaskiya.
To,
Tura dai ta riga ta kai bango kawai.
to, to,
Ƙarya ta riga ta ƙare, yanzu kuwa zo ku zauna gida, kuma Allah ƙara tuna muku asiri iyakar aikin nan da kuke yi. Su Bulu an sha duka.
to wata maganan daban kenan.
Allah dai muku sauƙi kawai.
To,
Kaga ba ban faɗi suna ba, an zo an zauna a gida. Da idan na gama idon su balle yanzu.
wato na ci duka.
Eh, ka ci duka.
To, na ci duka ko?
Ƙarya ta ƙare. A zo gida yanzu a zauna ko?
A ina ta ina aka da ka?
A'a, bari a ina da kan.
Ako kun sani, kun san inda kuka je, kun san aikin da kuke aikatawa wanda ake kai ana dukan su. Wata rana duk sai an kakkare su.
Ni fa ban gane ma'anar dukan nan ba. Ko ka yi wani abu ne a gari?
To, ni ban ko kai ka gaya mata.
A'a.
Eh,
In ka yi wani abu.
a'a, au.
Awo.
Maganan zagayawa da aka yi da ni kenan kike nufi?
Kai.
Allah, Allah da mata ta ce da yanzu ta je gida.
Suna wani mukami Kantoma.
Eh, wai shi. Kai.
Kai. Kuma shi ne hada dariya.
To ba zan yi dariya ba?
To, yi.
Ai abun ɓoye ne ya fito fili.
Na yi shiru.
Wato an narke ni an zagaya da ni.
Eh, ya yi kyau.
To, a, ke,
Allah ƙara. Naka, tunda sana'ar nan taku ba barin ta za ku yi ba. Wata rana tana nan sai idan an jibge ka an raga mai shi ba za a raga mishi ba.
Eh, ki.
sai ki sa a kashe shi.
An lura da ai ba ni ba rayuwarsu ba a hannuna take ba.
Eh,
Ku da kuka sani na tafi na ba.
Ka ji fa, ka ji fa,
eh.
An yi dai an yi.
ka ji fa, ni na matsa maka ka taimaka ma Lado mai rini, ka auri ɗiyar na.
Kai. Kai. Nama ya faɗa bakin kura.
An kawo maka wani ajiya kenan.
Yar uwar matata tana nan.
Kai, an kawo maka ajiya.
Allah. Tana nan wai za ta zauna a gidan da ce ta.
Ya zama ɗaki.
Eh.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yar uwar ta isa bazawara ce.
Lallai, nama bakin kura.
Wai sun kawo ta ne saboda a haɗa da dangi ita ma ta ɗan samu matsuguni a nan.
Eh, eh,
Ka kuwa ai nama ya faɗa baki.
oh, eh, a ƙwarai kuwa.
Na zan yi kiwo a banza ne?
Ba zai yiwu ba.
A?
Ina, kar ka zo ka riƙa dandatsa ma makahon doki ciyawa.
Ta.
Eh, ka san shi makahon doki bai san me ba shi ba.
Eh. A to, ka ladan ka na jaka.
Ƙwarai kuwa, wallahi.
Ehe.
Kai, Allah ya taimake ka.
Kare na mai na.
Waɗanda babu tsira, kwanciya ta bi.
Ƙwarai kuwa. Kai. A.
Kuma sai na yi kamar in tuba sai in tuna.
Zuwa layin nan kada kai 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 kai. Allah ya tsine maka Allah. Allah ya ƙara dawo da kai kuma nan layin. Za ka kuma yanda za mu yi da kai. In dai ni ne na ƙaru kwananka a garin nan. In dai turan ka rinka zuwa kana shiga gidajenmu, kana ta'annaci a gidajenmu, zan yi maganin ka.